Annabi ne faɗa da bakin shi, yace laifi ko ya kai kumfan kogi za a shafe maka shi, Allah zai yafe maka. Ina wai da laifuffuka ya musu yawa kuma suna neman su gana da Allah cikin salama ba tare da matsala ba. Annabi ne faɗa cewa da yawan ta zunubi gara yawan ta neman tuba. Kuma ana son ka riƙa tuba, ba tuban muzuru ba. Idan ka tuba kar ka koma, amma ka tuba ka komo, ka tuba ka komo, zai zama kamar kana izgilanci ne da Allah. Allah ka yafe mana baki ɗaya. Wannan lazimi ne zan baku, shine duk musulmi idan ka yi sallan asubahi to sai ka ɗauke carbinka. Kuma carbin da zaka ɗauka ba wai lazimi ne zaka ɗauko shi sala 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 sala, a'a, zaka ɗauko shi subhanallahi subhanallahi subhanallahi, walhamdulillahi walhamdulillahi walhamdulillahi, wallahu akbar wallahu akbar wallahu akbar. Zaka yi su kafa 33 uku, subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 33. Sai kuma ka yi wannan addu'a, za ka yi la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu
wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Wannan annabi ya ce idan mutum ka cika carbi da shi, idan zunubinka ko da ya kai kumfan teku ne, Allah zai yafe maka. Saboda haka mu gyara tsakaninmu da Ubangiji, mu ɗauki wannan na baku, ku ci gaba da wannan, in Allah su da Allah zai yafe muku. Dan sahihin ingantaccen hadisi ne, annabi ne faɗa da bakin shi, yace laifi ko ya kai kumfan kogi za a shafe maka shi, Allah zai yafe maka. To Allah ka yafe mana zunubanmu, Allah ka gafarta mana. Ku yi ƙoƙari ku sharing wannan bidiyon don yan uwa su gani, masu neman tuba, masu neman rabo, su ci gaba da wannan abu.